Daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Allah sarki, wani almajiri da bai ji ba bai gani ba ya game da sharrin wasu ɓata gari a jihar Bauchi. A ɗaya ɓangaren kuwa, wasu da ake zargin 'yan Yahoo ne suka aikata aika-aika ga wani mai keke napep.
A ce caji ₦50, ai abin ba zai yiwu ba, gwara ka jira ko kwana nawa ne.
Har yanzu dai tsugunna bata ƙare ba, don kuwa al'umma na ci gaba da nuna rashin jin daɗinsu dangane da hauhawar farashin cajin waya sakamakon ƙarancin man fetur da ake fuskanta a ƙasar nan. Akan ce dai sannu a hankali ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. A yau dai an kammala shari'an nan da ake yi a tsakanin Aisha Humaira, wacce ta yi sanadiyar hallaka ƙawarta mai suna Bahijja. Ita kuwa wata dattijuwa da ta ga jiya ta ga yau ta kammala karatunta na digiri da ta ɗauki tsawon lokaci tana yi. Waɗannan da ma wasu ƙunshin labaran na nan tafi, duk dai a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Firdausu Yusuf Sharif ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu iya magana kan masa lakabi da kasha kallo. Shirin da ke kawo muku labaran ban dariya, ban tausayi, ban mamaki, ban al'ajabi, kai har ma da ban haushi. Hakanan shirin kan yi zuzzurfan bincike akan al'amuran da suka shafi al'umma. Shirin namu na yau zai fara ne da batun direbobi, wala Allah 'yan mashin, mota, keke napep da sauransu. Ganin yadda cewa shekara ta zo ƙarshe, wanda a cikinta ne ake gudanar da bukukuwa da dama, kama daga bikin aure, Kirismeti da ma bikin shiga sabuwar shekara. To a nan mai sauraro, ƙungiyar bada agaji ta Red Cross da ke reshen Igabi suka gudanar da wani muhimmin taro don wayar da kan al'umma akan yadda ya kamata su yi tuƙi, musamman a irin wannan lokaci da ƙarshen shekara ya zo. Wakilin Mugali Wadawali na ɗauke da ci gaban rahoton.
Ganin cewa ƙarshen shekarar 2022 ya zo, hakan yasa ake ta kiraye-kirayen al'umma akan su guji ɗabi'u waɗanda ba su dace ba, ciki kuwa har da guje-guje akan ababen hawa zuwa garuruwa da yake janyo haɗura. A safiyar wannan rana, filin Inda Ranka ya ci karo da ƙungiyar bada agajin gaggawa ta duniya ta Red Cross reshen ƙaramar hukumar Igabi a nan Kaduna, suna gudanar da atisaye na yadda ma'aikatansu za su riƙa taimakawa waɗanda haɗari ya ritsa da su ko harin 'yan bindiga da sauransu. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, muka ji ta bakin sakataren hukumar na Igabin, wato Malam Bashir Shehu Mamman, wanda ya ce suna yin hakan ne don wayar da kawunan al'umma akan abin da ya shafi haɗurra.
Ina bi yanki-yanki na local government na Igabi, ina musu wannan wayar da kai da faɗakarwa da yanda in suna da irin wannan kungiyan a cikin yankin su, in abu ya faru ga yanda za su taimaki jama'a kafin a kai su asibiti. Muna ba da agaji ne, agajin gaggawa. A sosai sarki ya ba mu haɗin kai da masu unguwanni da mutanen gari duk sun ba mu haɗin kai, sun ji daɗi kuma yanda muka musu, har sarki ya yi mana alƙawarin cewa yaushe muke so ya tara mana jama'a mu zo musu abu. Na ce mishi a'a, a yi haƙuri zuwa in an dawo sabon shekara.
Ya kuma shawarci al'umma da su guji yin guje-guje akan abin hawa, musamman a ƙarshen shekara da ake yawan tafiye-tafiye.
Yanzu wannan lokaci ne na Evermont ake cewa na Christmas. Shawarar da zamu ba su, da Allah riƙa tuƙi da nutsuwa, banda shaye-shaye, a dinga kula, musamman in kai driver da kake long journey, in ka zo cikin gari sai ka rage maximum ya zama 30 40 km speed naka, kar yayi yawa. Shine shawarar da zamu ba da. Da kuma masu mashin na cikin gari, kowa ya dinga haƙuri yayi tuƙi a nutse saboda a samu wannan bukukuwan da za a yi na Christmas da sabon shekara lafiya.
Shi ma dai kwamandan ƙungiyar na Tudun Wada a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wato Ahmad Tijjani Inuwa, ya bayyana cewa sun nuna ayyukan nasa a aikace ne don al'umma su fahimta sosai, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Dama kamar da kuka ga wannan abin da muka yi, muka display mutane a sararin Allah, ko kuma ce kan titi, babban titin da ya haɗa Mando zuwa airport, muka gudanar da wannan Simulation da muke kira shine kaman abin ne wanda muka yi shi kaman kwaikwayo irin abin da ke faruwa idan dama ayyukan mu yakan faru ne idan aka samu hadari na kan titi ko aka samu irin bandi sun shigo cikin daji sun ma hafar mutane da kuma ko lokacin yaƙi, domin kwatanta irin wannan abin ne a bakin titin nan. A cikin abubuwan da muka yi, akwai mutane da muka samu wanda sun an soke su da wuka, akwai masu harbin bindiga, akwai wanda kuma sun faɗi kamar mutane ta bige sun kakkare, akwai kuma da sun suma, akwai wanda ta zo ta ga wannan abin da ma kawai ta suma saboda kuma ta ga jini da yake zuba, akwai mace mai ciki wanda ta ma shiga ita ma ta faɗi a ƙasa. Dama da zaran wannan abin ya faɗi, akwai hanyoyi da muke da numbobi na musamman da kuma hukumomi da muke alaka da su, shine hukumomi na Road Safety, hukumomi na KASTLEA, hukumomi 'yan sanda da makamantansu. Da zaran ya samu sukan kira ma duk inda muke, sai kuma ita gwamnati kan kira mu na musamman idan akwai irin wannan abu mu ka doki.
An gaida Gali Wadawali. Daga wancan batu na Red Cross kuwa, yanzu sai batun gwamnatin tarayya, inda ta ce za ta yi dukkan mai yiwuwa don ganin ta rage wa al'umma raɗaɗin da suke ciki na ƙarancin man fetur da ake fuskanta a wannan lokaci. Mai sauraro, mu haɗu mu bi wakilinmu Awal Ibrahim Kiyaɗe.
Har yanzu dai tsugunu bata ƙare ba, kamfanin mai na Najeriya NNPC ya rage farashin da zai riƙa sayarwa 'yan kasuwa mai a cikin sauƙi. A ƙarshen wani zama da aka yi, an yarda ƙungiyar Ipman su sayarwa 'yan kasuwa mai akan farashin 148. Wannan matsaya da aka cimma za ta sa 'yan kasuwa su rage tsadar man fetur ɗin a gidajen mai da ake sayarwa mabukata. Shirin Inda Ranka ya zanta da Umar, wani mai harkar sufuri akan lamarin, ya ce.
Ji ta yi zama da za ta fitar da wani tsari da zai sa 'yan kasuwa su rage wani mai kuɗin mai. To yau shekaran mu biyu kenan ana abu ɗaya, a kullum a za a rage, kullum a za a rage. To wai wata ya tallafin man fetur shine duk nisan lungun da kake a ciki a ƙasar nan sai ya same ka.
A makon nan ne dai kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ɗauki wasu matakai da ake ganin za su sa a samu fetur a wadace a gidajen man da ke faɗin ƙasar nan. A ɓangare guda, dalilin rangwamin da kamfanin ƙasar ya yi, ana sa ran farashin litar man fetur zai sauka a gidajen man da ake da su a faɗin ƙasar nan. Umar ya ƙara da cewa.
Sai gwamnati ta zo ta ce ta cire, ta mai da shi 185. Hakan ma bai yi mata ba, ta kuma cewa ta cire shin tallafin man fetur nan guda nawa ne, za ta kuma cirewa, za ta mai da shi 440. Yanzu abin da ke kawo wannan delay din, so suke su mai da shi 440 din. To in 1000 za su mai da mai fetur a ƙasar nan, wanda Allah ya nufin zai yi ziyara zai yi, kuma wanda Allah ya kaddarta da ya hau zai hau. Saboda haka sai abin da suke buƙata lokacin su ne.
Kazalika, baya ga rage farashin litar man da NNPCL ya yi, akwai alkawarin ba da shi ga 'yan kasuwa domin man ya samu sosai don fita daga wahalhalu ko matsatsin rayuwa da kuma na sufuri.
To Giyaɗe, sai mai fata Allah ya sa hakan. Har ila yau ƙarancin man fetur ɗin fa ya taɓa sassa daban-daban da suka shafi al'umma. Domin kuwa hatta ma masu cajin waya sun ninka hauhawan farashinsu saɓanin yadda yake a da. Har ma al'umma suka yi ƙorafi akan wannan lamari.
Wallahi abin da ya ba daɗi. Kin ga yanzu cajin ma ya koma ₦50, amma da 30 kake biya. Yanzu waya ka domai girman ta dumi kankanta ta haka zaka ba da ₦50 ko da yan Nokia ce da kai.
Farashin caji dai abin sai addu'a. Kana ta cikin ka a ce caji ₦50, ai abin ba zai yiwu ba, gwara ka jira ko kwana nawa ne a kawo wuta sannan ka sa caji.
Gaskiya ni ma dalilin da yasa na ajiye wayata kenan, tun shekaran jiya ma wayata tana ajiye ban kai ta caji.
To su ma dai masu cajin waya sun magantu.
Ba kuma ba ne illa tsadan man fetur da muke fama da shi a garin nan. Mai muna sayan shi 160, amma yanzu mai ya koma 280, 270. Ya ake so mu za mu zuba galan 1 zuwa galan 1.5 ya wuni muna aiki da shi.
To gaskiya abin yayi tsanani sosai, don sai ka je ka siyo mai, ka zo ka zauna ka sa mutum caji, ga zaman da za ka yi, ga wahala, ga caja da ka siyo, in ka lissafa ka tashi a banza.
To Allah muke roƙo a koda yaushe ya kawo mana sauƙin al'amura. Daga can jihar Kano kuwa, babban kotun jihar ce ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu ta yanke wa wannan budurwa, wato Aisha Kabir, wacce aka same ta da kashe maƙociyarsu wato Bahijja Abubakar, hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tun da fari dai ana zargin Aisha da kashe Bahijja da wata wuƙa, bayan da ake zargin Aisha da cewa Bahijja karuwa ce, ita kuma ta nuna damuwarta, daga bisani kuma ta caka mata wuƙa a wuyanta, wanda hakan ya yi sanadiyar rasuwanta. A zaman kotun na yau, mai shari'a ta yi karatun baya, inda daga ƙarshe kotun ta same ta da laifin ta kuma yanke mata hukuncin kisan kai ta hanyar rataya. Auwal Abubakar Ringim shine lauyan da yake kare ta, inda ya yi wa wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ƙarin bayani.
Bahijja Abubakar ɗan wata ce ta jini. Sakamakon kisan kai da aka yi mata Na Humaira Habasha, Humaira ta kashe ta, Humaira Kabir. To alhamdulillah, alhamdulillah, da farko dai ina yin godiya ga wadda suka ba da gudunmawarsu har Allah ya kama ƙarshen wannan shari'a yau ranar 14 ga watan 12, da yarinyar nan wacce ta kashe mana kanwa, kuma ita ma an yanke mata hukuncin kisa. Ina miƙa godiya ta ga barista Lami da sauran ɗinki da ya iya ƙoƙari wajen kawo shaidu daban-daban wanda aka kai ga wannan hukunci da aka yanke a yau, da kuma mun gamsu gaskiya da abin da aka yanke, tunda abin da ta aikata ita ma an yanke mata hukuncin daidai da abin da ta aikata.
Shi ma ɗan uwan Bahijja Abbas ya bayyana farin cikinsa da hukuncin.
To, abin da ya faru shine dai an ce an samu saɓani tsakanin ita wacce ta rasu da wacce aka yi hukunci, wanda daga baya ita wacce ta rasu tare da ƙawayenta suka je suka samu wacce aka yi hukunci, kimanin su biyar a gun aikinta, suka fara dukanta kuma faɗa ya hargitse. A nan ne abin da duk ya faru ya ce ya faru. Tunda mu ba ma wajen aka yi abin da aka gaya mana da shi.
Allah Ubangiji muke roƙo a koda yaushe ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Ma sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, wacce ke yada shirye-shiryenta a kan mita 92.9 zangon FM. Har ila yau za ku iya bin mu a shafinmu na Facebook, wato Freedom Radio 92.9 Kaduna, ko kuma a shafinmu na Instagram da YouTube, Freedom Radio Kaduna. To madalla. Yanzu kuwa bari mu bi ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Fatima Musa, wacce ke ɗauke da rahoton da wani tashin hankali da wani bawan Allah ya kasance a ciki sakamakon halin da wata budurwarsa ta aikata masa. Kowane irin hali ne wannan? Ga Fatima.
Wani magidanci ya shiga dana sani yayin da ya ɗauko 'yar yawon ta zubar gidan abokinsa ta tsoma shi a cakwakiya. Wani mai amfani da shafin Twitter, Tunde Ososanya, ya shaida wa majiyarmu ta Inda Ranka cewa budurwar ta sace zinare mai darajar naira miliyan 6. Da yawan mutane a Twitter sun bayyana yadda suka ji da ganin abin da ya faru. Tunde Ososanya ne ya yaɗa labarin yadda lamarin ya faru, inda ya ce mutumin ya ɗauko ta ne domin su yi kwana ɗaya ta yi tafiyarta. A cewar Tunde, mutumin ya ɗauko 'yar yawon ta zubar ɗin ne tare da kai ta gidan abokinsa kamar yadda suka tsara, a can ne za su yi abin da suke son aikatawa. 'Yar yawon ta zubar ɗin ta tsoma shi a cikin babbar matsala bayan kammala abin da suka zo yi. Budurwar ta bar gidan, sai daga baya ne mutumin ya gano ta sirace da sarƙar gwal mai darajar aƙalla naira miliyan 6 na abokin nasa. Mutumin an ce yana ma da aure, yanzu kuma ya shiga tashin hankali kamar yadda Tunde ya faɗa a shafin Twitter. Yanzu dai abokin nasa ya ƙwace motar magidancin har sai ya nemo masa sarƙar ko kuma ya biya shi kuɗaɗen da suka kai darajar ta.
To Fati, dama akan ce tsintacciyar mage ba ta mage. To yayin da wancan budurwa ta yi halinsu na 'yan bariki kuwa, ita kuwa wata dattijuwa cewa ta yi har yanzu da sauransu, don kuwa tun daga shekarar 1951 take karatu, ƙarshe dai mai sauraro ta kammala. Wakilinmu daga jihar Kano, Zakariya Adamu, na ɗauke da ci gaban labarin.
Tsohuwar 'yar shekara 90 a duniya mai suna Josie DeFauw ta kammala karatun ne a Jami'ar Arewacin Illinois a ranar Lahadin da ta gabata, bayan da ta karanci fannin nazarin kimiyya. A cewar kamfanin dillancin labarai na ABC, ta fara karatun ne a shekarar 1951, amma ta daina saboda aure da nauye-nauyen da ke kanta. Tsohuwar ta ce danginta ne suka ƙarfafa mata gwiwa wajen dawowa ta ci gaba da karatunta, kuma gashi ta cimma burinta. Ta ce abin jin daɗin shine tana dawowa jami'ar, maimakon farawa daga tushe, sai kawai jami'ar ta bata damar ci gaba daga inda ta tsaya.
Dama dai 'yan magana kan ce sannu-sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Kuma inda jirgi ya je, wata ran kunkuru ma na nan tafi. Daga jihar Kano bari mu leƙa jihar Bauchi, inda a nan wani almajiri ne ya rasa idonsa na dama. Allah sarki, ko ya hakan ta faru? Wakiliyarmu Sumayya Lawal Abubakar na ɗauke da ci gaban rahoton.
Rundunar 'Yan Sandan Jihar Bauchi ta ce zuwa yanzu ta fara bincike dangane da cirewa wani almajiri Mai suna Najib Hussein idonsa na hannun dama da wasu da ba a san ko su waye ba suka yi a garin Kafin Madaki da ke cikin ƙaramar hukumar Ganjuwa a jihar. Yaron mai shekara 12 a duniya ya zo almajiranci jihar Bauchi ne daga Kano, inda yake koyon karatun Alkur'ani a Kafin Madaki. A sanarwar da kakakin 'yan sandan jihar SP Ahmad Muhammad Wakil ya fitar a jiya Talata, ya ce lamarin ya faru ne a ranar 9 ga watan Disamban shekarar 2022 a unguwar Yamma, unguwar da ba ta da nisa da tsangayar su almajirin. A cewarsa, wasu mutane biyu ne suka je inda yaron yake a kan babur ƙirar Bajaj, inda suka aike shi da ya taimaka ya shiga wani gida ya kira musu wata yarinya. Kwatsam suka ɗauke yaron a kan babur ɗin suka wuce da shi wani kango kusa da hayar gonar Wakil, inda suka cire masa idon hannun dama da ƙarfin tsiya, kana suka yasar da shi cikin jini a galabaice, wa iyazu billahi. Ya ƙara da cewa a hakan yaron ya yi ƙoƙari ya rarrafa ya fita zuwa inda abokansa za su gan shi, inda su kuma suka kwashe shi cikin hanzari zuwa wajen malamin nasu. Tuni aka kai rahoton faruwar lamarin ga caji ofis ɗin 'yan sanda da ke Ganduja a lokacin da lamarin ya faru, inda a nan kuma aka wuce da shi zuwa babban asibitin koyarwa da ke Bauchi domin ƙoƙarin samar masa da agajin likitoci. Wakil ya ƙara da cewa kwamishinan 'yan sandan jihar SP Aminu Alhassan ya roƙi iyaye da a kowane lokaci suke kai rahoton duk wasu ɓata garin da basu yarda da su ba da suke yawo a kusa da unguwanninsu, domin ɗaukan matakan da suka dace na daƙile aniyarsu ta aikata laifuka. Ya ba da tabbacin cewa waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki za su shiga hannun hukuma ba da jimawa ba.
To Sumayya, sai mai fata Allah Ubangiji ya tona asirinsu. Yanzu kuma za mu sake komawa ta Dabo Tumbin Giwa, inda 'yan sandan jihar ne suka gurfanar da wasu mata a gaban kuliya bisa zarginsu da cuwacuwan katin zaɓe. Bari mu bi wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma domin jin cikakken rahoton.
An gurfanar da matan, wato Shamsiya Abubakar da Hauwa Abubakar da Wasila Sani da Khadija Ismail da kuma Nafisa Ismail a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim, wato Amir, bisa ƙunshin tumar samun su da katunan ƙuri'a suna kuma saya. Tumar dai ta ƙunshi haɗa kai da sayan katina, inda aka same su a ƙauyen Kadawa da ke ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma bayan karanto musu tumar, dukkaninsu sun musanta. Kotun kuma ta sanya su a hannun beli bisa sharɗin kowace ta kawo mutum ɗaya. Kotu kuma ta ambaci naira miliyan 1 ɗaya akan duk wanda zai tsayawa kowace. Ta kuma sanya ranar 6 ga watan 11 na shekara ta 2023 domin kawo shaidu.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Hausawa ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Abdullahi Halluru, kotun ce ta ci gaba da sauran shari'ar nan da ake tsakanin iyalan marigayi Baban La'ila da ɗan uwansu, wato Nasir Baban La'ila, inda suke kalubalanta wani cinikin fili da ake zargin ya siyarwa da wani mutum mai suna Alhaji Lukman. A zaman kotun na yau, lauyan Alhaji Lukman, Barista Ibrahim Abdullahi Gumel, ya gabatar wa kotu wata takarda wadda ta fito da karamar hukumar ta Kumbotso, wadda take tabbatar da cinikin da aka yi tsakanin Nasiru Baban La'ila da kuma Alhaji Lukman. A nan ne lauyan Alhaji Lukman ya roƙi kotu da ta yi watsi da shaidar dagacin Kirimbo ya bayar a baya, saboda shaidar ta yi karo da bayan da aka gabatar a cikin wannan takarda a gaban kotun. Shi ma lauyan magadan, wato Barista Abbas Ibrahim Magashi, ya yi suka akan takardar. Kotun dai ta ɗage zaman zuwa ranar 12 ga watan 1 na shekara mai kamawa domin bayyana matsayin kotun akan yiwuwar karɓar shaidar takardar.
Kotu.
An gaida Baka Noma. Yanzu kuma bari shirin ya leƙa jihar Anambra, inda wasu da ake zargin madamfara ne a kafar intanet da aka fi sani da 'yan Yahoo jihar ta Anambra sun yi wa wani mai sana'ar tuka keke napep a jihar luwaɗi da ƙarfin tsiya, inda aka yi zargin sun yi hakan ne domin yin asiri. Maje Inda Ranka ta labarto mana cewa madamfaran sun ɗauki hayar mai keke napep ne bisa nufin ya kai su gidansu da ke yankin Ofuno a cikin jihar, inda suka yi amfani da damar suka ja ra'ayinsa, wanda har ta kai sun kai shi ɗakinsu. Nan take suka yi amfani da shi ƙarfin tsiya.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Tochukwu Ikenga ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ci gaba da cewa jami'an rundunar sun samu nasarar cafko ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin, inda sauran biyun suka ranta a nakare. Kwamishinan rundunar jihar ya bayar da umarnin a tura magana zuwa ga sashen jami'an farin kaya na SCID don a gudanar da bincike. A ƙarshe ya ce sakamakon rahoton da likitoci da ya duba mai keken ya nuna cewa an yi amfani da mai keken. Sai dai a ƙarshe wanda aka cafke ya ƙaryata hakan. Allah ya kyauta. Mai sauraro, duka-duka nan za mu ja labulen shirin namu na Inda Ranka na wannan rana. A madadin abokan aiki waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, sai shugaban sashen al'amuran yau da kullum, Babangida Aliyu Abdullahi. Ni Firdaus Yusuf Sharif da na shirya na kuma gabatar nake cewa a huta lafiya.